A Juma'ar da ta gabata ne, makonni 2 da sace Mejo General Rabe Abubakar mai ritaya, gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da mutuwarsa, tana mai cewar Mejo ɗin ya rasu ne yayin da yake hannun 'yan bindiga. Kuma a cewar gwamnatin jihar ta Katsina, ya rasu ne sakamakon cutar hawan jini da ta siga da ta motsa masa a lokacin da yake hannun 'yan bindigar. Sai dai har ya zuwa yanzu al'ummar jihar ta Katsina da wajenta na ci gaba da kakabin yadda tun gabanin mutuwar Mejo ɗin, mutumin da ya garkuwa da shi, Kacalla Muhammadu, suka yi wata ganawa tare da tattaunawa da shugaban karamar hukumar Matazu sama da awa guda ta wayar salula. Al'amarin da ya sanya jama'a ke ci gaba da kafa ayar tambayar cewar tun a wancan lokaci ya kamata a ce hukumomin tsaro sun yi duk mai yiwuwa wajen tseratar da janaral ɗin. Ga dai ci gaban wannan tattaunawa kashi na uku.
Wani zama lahiya zuwa gaba. To ni har yau har gobe, kai ciyaman.
To mu
na ɗaya ne, in aka sako man yaran nan an ka maido man da bisashe na, to falillahi hamdu, ba ni da wani ja ko neman fitina da wani. Ni har gobe har banda gobe akan wannan nike rigima, saboda idan na yahe waɗanga, kai ciyaman, na rungumi zaman lahiya, wallahi wallahi yadda aka yi man kuna faɗin ba ku da masaniya, ba a yi shawari da ku ba, to gaban ma idan za a ƙara yi man ba za a yi shawarin da ku ba, kuma ba ma za ku sani ba. To ta ya za a yarda da ku? Dan Allah na tambaye.
To, wato duk wasu tambayoyi ko maganganunka ni kaɗai bani da amsarsu. Amma jiya da yau, da ni da mai girma hakimi da wasu dattawa iyaye na ƙaramar hukumar tasu duk mun zauna har yau. Ko yau sai da la'asar muka tashi. Jiya kauni har magariba muna magana, muna taro, muna tattaunawa. Mu dukkanmu muna kallon a zaman da muka yi, mun fahimci dai cewa an maka laifi, kai ma ka yi. Yaranka sun yi.
In yarana sun kai na yi, amma ni kamar ni ɗaukar fansa ce. Menene ɗaukar fansa? Kamar a je a kashe ma naka yau, a kashe ma naka banda gobe, ka roƙi arziki a ƙima. Idan ka samu dama, idan kana da dama ka ba da bashi yau, ka ba da bashi gobe, an ka iya, za ka je ka ɗauki mataki ko ba za ka je ka ɗauki mataki? Idan kana da hanyar da za ka ɗauki mataki, kaga za ka je ka ɗauki mataki.
Wajibi ne, gaskiya ne.
Ni a gani na, gwamnati idan da a ce ta yarda ta bani bisashe da su Aminu, to in na wani abu, to ni ma na san ban so a zanna lahiya ba. Duk abun da nake faɗi ma duniya ƙarya ne. Ka iya duba wannan ma kaɗai ya
Wannan maganar da ka faɗi na fahimce ka, amma kana maganar gaba ne.
Alhamdulillah, ka fahimci.
Gaba kenan. To yanzu maganar da ake ciki, wannan duk bayanin da kai, kana ji na?
Ina jin ka.
Zan ɗauke shi gobe in sake kiran taron wa'ancan mutanen in gaya musu duk wannan bayani da kai.
Ba matsala.
Amma in ka yadda a sake neman ya za a yi. Kai ka ba da naka sharuɗan. Kai ka riga naka sharaɗin, kai a matsayinka na shugaba na Kacalla, ka ba da naka sharuɗa da su Aminu da dabbobinka.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba? Kai naka sharaɗin kenan.
Haka ne, tabbas.
Yau mu kuma ba za mu, ni kuma nan wurin ni yanzu ba zan yanke maka cewa na amshi sharaɗinka ba ko ba amshe shi ba. Amma zan je in kai shi inda ya kamata in kai maganan nan.
Na fahimta.
In na gaya masu ni da kai baki da baki a waya ga yadda muka yi.
Na fahimta.
Saboda haka a ɗora maganar ka da buƙatar ka bisa ma'auni na adalci.
Na fahimta. Na fahimta.
A tattauna, a hito da matsaya wanda ita matsayin nan ko mu nan mun amince da matsayin mu, kuma sai an je an gaya mu gwamnati.
Na fahimta.
In mun gaya ma gwamnati, to sannan ne amsar da za ta hito ita ce za ta fassara wace makoma gare mu. Ni dai na gaya maka makomanmu, makoma al'ummanmu, makoman shugabanninmu, makoman iyayenmu.
Na fahimta. To, kuma ina da wani ƙorafi nan, ba ƙorafi ba, kai ciyaman.
Na.
Idan an ka kai ƙarshen wannan abun, ba sai an biya man buƙata ta ba.
Daga baya in bijiro da wata bidi'a tau wadda ku ga don na samu biyan buƙata, na zo ni ma ina nuna muku wata izzata ko wani abu. To maganar jagorancin ƙananun hukumomin da nake jagoranta, ai ta sanadiyar da sasancin nan shi ya haddasa duk waɗanga fitinonin. Ni ina ganin ba a yi man adalci ba, gwamnati ma tana ganin ban mata adalci ba, ko a ce ban matalaka adalci ba. To ni kaga dukkan barayin dai da aka yi sasanci da su, ina ga kacalla kacalla ya kai kacalla in za a lissafa, ni da na san sirrin su sun yi kacalla 15 waɗanda aka yi zaman sasancin ƙaramar hukumar Ɗan Musa, dukkan su duk suke jagorantar wannan yankin shi kaɗai. A misalance zan yi maka. Ni kuma ka duba faɗin ƙananun hukumomin da nike jagoranta.
Kusan guda bakwai, takwas.
Yawwa, su kaga don me suka ƙi amsa? Dama sun san abun da suka ƙulla, shi yasa suka ƙi shiga lamuran ga suka zo aka yi da su don su dawo su yaudari mutane su haɗa mu kina. Bayan tun a baya na faɗi maku ana ganin abun kamar da wasa. To ƙaramar hukumar Matazu ita dole na ita ce, ko ina so ko ban so, dole dole in yi kishin ta, tunda nan an ka haife ni, mahaifata ce. Ko da a ce ban da uwaye, dole in yi kishin ƙasa ta, dole in yi kishin Hukuma ta.
mahaifa.
To sauran yankuna na hidda hannuna da su. Kuma idan yau su Aminu suka dawo, idan ana ganin wani zamana nan shi zai haifar da wani ɗa mai ido, ko gaba zan iya tada wata ƙayar baya, na yi alkawali in yau aka sako man su Aminu, aka sako man dabbobi na, to zan tattara ya nawu ya nawu in koma daji. Waɗanga mutanen da suka haɗa kai da gwamnati suka yaudare ni, idan har ina da amfani ga gwamnati za su tabbatar, gwamnati za ta tabbatar. Idan ban da amfani za su tabbatar. Idan gwamnati ta ci amana ta, za ta tabbatar. In ni ke da niyyar cin amanar gwamnati ko na ci amanar gwamnati, har gobe har banda gobe na ce ni ban so Allah ya bar ni in kwana da bashi. In dai abun gada hitina gada muke ciki ni ne sila ta koko ban da gaskiya akan ta nike yin waɗanga abubuwan, na roƙi Allah kada ya bani dama in kwana da rayuwata, kuma har yanzu ina nan da raina da lahiyata. To tattara yana wuya na zan yi in koma a inda na fito. Dama yaudara ta an kai, saboda ko mere tun da aka yi sasanci ya matsa mai dawo nan ƙaramar hukumar Matazu. Kaga tun a can daji ana so a yaudare ni, don an san babu ta yadda za a bi a yaudare ni a nan inda nake. Ko da an yaudare ni an kore man dukiya, mutanen nan dole su su tashi, sun san yana zame musu kaya baya. Shi yasa aka haɗa kai da gwamnati don in dawo nan a yaudare ni a ci amana ta. Kuma kai ciyaman, kai haƙuri, zan faɗi maka wata magana, magana ta domin Allah, magana ta domin Allah. Shugabanninka a sama, tsakanina da Allah ciyaman, idan har abun da kake yi a kan kana faɗi tashi kana kishin mu kamar yadda ƙananun hukumomi waɗanda wasu ke jagoranta suke kishin su, tsakanina har ga Allah, idan har kana kishin mu haka, wallahi gwamnati ta ci amanarka. Don saboda mu duk abin da an kai yi mana, kaga mu kai za mu diba, kuma kai ba layin ba ne, layin shugabannin ka ne, su suka yaudare ka, su suka ci amana ka. Face idan ka je kai ma ka shiga musu da korafin ka, ba sauraren ka suke ba, sauraren korafin wani suke saurare.